Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashi ku fito da ita ta zo nan. Ai kuwa Aimana ta tashi da sauri har tana cin tuntuɓe ta shiga bedroom ɗin da gashi ta banka da ƙofar da ƙarfin gaske. Ga mamakin ta bata ga kowa ba, tashi ta shiga bathroom bata nan. Mamaki ta yi ta neme ta bata ga ta ba, babu inda bata duba ba amma bata ga Maryam ba. Cikin tashin hankali ta rasa abin yi nan shine yanzu za a ce dan shikenan yanzu za a ce sharri suka masa. Ta fito ta ce Suhaila bata nan fa. Ta shiga bedroom ɗinsa shi ma bata nan. Kunya ya kama Dad, dama shi yayi zargin ƙarya suke yadda ya san Prince da tsinannen kai. Yanda ya san Prince zai ƙyar zai kula ƙaramar yarinya kamar yarinyar amaryar baban shi kamar yadda suka faɗa. Cikin takaici Daddy King ya ce ka yi haƙuri ka ji Prince, ka san mata haka suke, ba abin da ba za su iya aikatawa ba akan kishi. Nan ya shiga musu faɗa sosai. Ina ita yarinyar take ta zo mu tafi da ita can gidan kawai saboda gudun zargi. Da gashi ya ce Dad, ba zan iya rabuwa da Maryam ba saboda a yanzu ita ce madadin Momi da Dad ɗina. Ka san bana cin abincin kowa sai na Momi, amma yanzu alhamdulillah yarinyar nan tana da tsafta sosai. Daddy ya murmushi irin nasu na manya, ya fahimci abubuwa da dama a maganan Prince ɗin. Kuma ya gane hakan ne yasa matan shi kishi har suke zargin sa. Daddy ya ce haka ne gaskiya. Maryam ta ciri tuta tunda har my prince ya amince da ita. Da gashi ya murmushi kawai tare da shafa kansa. Daddy ya ɓata rai ya kalli su Aimana ya ce kun bani kunya kuma kuna mata a ce har yarinya ƙarama tafi ku sanin abin da ya dace, to wallahi idan ba ku gyara ba zan ba ku mamaki. Za ku ce na faɗa muku. Momin Aimana ta ce to ai ba cewa yayi suna mishi wani abu ba Alhaji. Mai martaba ya ce ai ga mai hankali ba sai ya faɗa ba, ya ce ga abin da suke mishi ba za a fahimci wani abun daga bayanansa za ki fahimci hakan. Tashi mu tafi. Allah ya baku zaman lafiya. A kiyaye zargi saboda yana ɓata aure, kai kuma ka kiyaye haƙƙin iyalanka da ke kanka. Ya ce insha Allah, tare da bin bayansa kafin suka biyo su har main falo ƙasa. Daddy ya ce ina ita ƴar tawo Maryam ɗin? Da gashi ya kalli ƙofar Maryam yana tunanin kar Daddy ya ce ta fito, ya san bata nan, tana sama, ganin ta ne kawai ba su yi ba. Ganin Maryam yayi ta fito cikin doguwar hijabin ta, ta durƙusa har ƙasa tana gaida mai martaba. Ya amsa cikin sakin fuska ya ce Allah ya miki albarka, kin ji ko? Ki ci gaba da kula da yayanki tunda su antin naki sun gaza. Ya faɗa cikin wasa. Allah ya miki albarka, duk wanda ya nemi ya takura ki ki zo ki faɗa min, kin ji ko? Bakin san gidana ba? Maryam murmushi kawai tayi bata ce komai ba. Momin su Aimana kam in ban da harara ba abin da take aikawa Maryam da shi. Daddy ya ciro kuɗi da bai san ko nawa ba ne ya ba wa Maryam ya ce gashi ki sai ice cream ko ƴata. Da ƙyar Maryam ta karɓa, sai da gashi ya miƙa mata harara kafin ta sa hannu ta karɓa ta yi godiya. Har wurin mota suka raka su, su Daddy na tafiya Aimana da Suhaila suka fara raƙube-raƙube saboda rashin gaskiya. Ga wani kallo da gashi yake bin su da shi, ya shige part ɗin sa abinsa. Sosai yayi mamaki yadda aka yi Maryam ta gane escape door ɗin da yake cikin bedroom ɗinsa, wanda ya san ba wanda zai iya gane ƙofa ce a wurin duk kaifin ƙwaƙwalwarsa. Yawanci masu kuɗi suna yi saboda ɓarayi ko gobara da dai sauransu. Allah dai ya kiyaye. Ko su matan gidan ma ba su yi tunanin sun san wannan wurin da zamar ƙofa a wannan wurin ba. TV ce plate mai kyau da shi ba za ka taɓa ɗauka ƙofa ba ce sai wanda yake da ilimin hakan. Shi yasa yayi mamakin yadda aka yi yarinyar ta yi operating ɗin remote ɗin TV ɗin har ya buɗe mata. Yarinyar sai ka ce aljana, murmushi kawai ya shirya cikin kayan bacci ya sauka kan dining table ɗin ya kwashi haɗaɗɗun girkin Maryam. Ya ji daɗin abincin sosai, ya ci ya ƙoshi abinci sosai da mamakin Maryam ya kwanta masa a rai. Washe gari ya kama Monday, Maryam da wuri ta gama abin da za ta yi saboda za ta yi school yau. Ta haɗa wa yayanta komai ta kai mai, da sauri ta yi break ta shirya cikin haɗaɗɗun uniform ɗinta mai ƙara mata kyau da ta fito mata da yarintarta sosai. Ta gama ɗaukin matches ɗinta kawai da biro uku, bata ɗauki school bag ba sai ta ɗauki ɗan ƙaramin jakarta mai dogon hannu ta saka saboda yau za su fara exams wato WAEC. Ta fito ta ga matan gidan sun fito, 'yan aikin su sun kawo musu breakfast suna yi. Ta ce sannun ku anty cikin nutsuwa. Suhaila ta ja tsaki, Amina kuma ta maka mata muguwar harara. Maryam ta murmushi kawai don ita wallahi dariya suke bata sosai. Bata ga aikin da suke yi a matsayin su na matan gida ba sam. Ita ko dan yangar nan ma bata ga suna yi wa mijin nasu ba, bare ya san mata ya ajiye a gida ko maza ba. Agogo ta duba ta ga time ɗin is going, yasa ta tashi ta buɗe falon da gashi ta ga bai ma sauko ba. Ta yi shahada ta haura sama ta shiga falon sama suka yi kicibis ya shirya cikin suit masu bala'in kyau da tsada. A ranta ta ce kai shi dai wannan mutum kullum cikin irin wannan shigar yake yi Ko dan ya ga yana mishi kyau ne oho. Har ƙasa ta durƙusa ta ce, "Ina kwana, yaya?" Ya ce, "Lafiya." Ita ma daga wannan bata sake cewa komai ba. "Yaya, na ga har yanzu baka sauko ba ne, kuma zan yi latti." Ya ce, Ba driver ne?" Maryam ta ce, "Anti Aimana ta aike shi." Bai ce komai ba ya sauko, idon shi kan tebul. Ai kuwa ya ga breakfast, cikin farin ciki ya ji har zuciyarsa. Bai yi tunanin za ta yi ba tunda ya ga yau Monday. Ya zauna ya fara cin abincin shi. Ganin ya fara breakfast ya sa Maryam ta yi hanyar ƙofa. Ji ta yi ya ce, "Zo nan ke." Bata juyo ba, saboda haka kawai sai ta ji haushin sunan da yake kiranta, wai ke, sai ka ce bai san sunanta ba. Ta juyo ta yi folding hannayenta a ƙirjinta ta ce, "Haba yaya, har yanzu wai baka san sunana ba ne? Sai dai ka ce min ke, bayan kuma ina matsayin ƙanwarka kana matsayin yayana." Yanayin yadda take maganar tana turo baki ya yi matuƙar burge Dagash matuƙa sosai. Yana son rigimar ta sosai. Murmushi wanda shi ma kanshi bai san ya sake ta ba, ya ce, "Zo nan na ce ko." Ta ƙaraso ta zauna ƙasa kusa da shi da ya ce, "Wani suna kike son na kira ki da shi? Dan ba zan iya kiran sunanki ba, ya min tsayi da yawa." Maryam ta turo baki ta yi mai ba alamun dai ta ji haushi. A ranta ta ce, "Ji ɗan rainin hankali fa." Wai faɗan sunan Maryam ɗin ne ya mishi wahala. A ranta take cewa maganar kamar daga sama ta ji ya ce, "Baby, ya aka yi jiya kika fita a ɗakin nan? Baby, jiya ya aka kika fita a ɗakin nan?" Maryam ta yi shiru. Ya ce, "Wai ba da ke nake magana ba kika yi shiru?" Ta yi shirun nan ma. Abin yadda ya ba wa Dagash mamaki shine ya sa jin haushin ta ma, sai burge shi da hakan yake yi a ransa sosai. Ya ce, "Ashe ba kya son zuwa school yau kenan?" Saurin juyowa ta ce, "To ba kai ba ne ba, to kai ka kira ni da sunan yara ba, wai baby." Dagash da ya kai cup ɗin tea ɗin bakinsa bai san lokacin da ya dawo da shi ba, dan idan ya kai bakinsa to tabbas zai ƙware saboda shirmen yarinyar nan. Ya ce, "Kenan ke ba yarinya bace ba?" Ta ce, "Wace ce yarinya? Kuma yau fa za mu fara exams." Dagash ya murmushi ya ce, "Okay, ba za ki faɗa min yadda aka kika fito ba kenan?" Maryam ta ce, "A'a, ai kai ma ka san wurin." Dagash ya ce, "Ya aka kika san yadda ake operating ɗin wurin?" Maryam ta ce, Uncle Jabir ne ya koya mana. Dagash bai sake magana ba har ya gama suka fita. Maryam ta kulle ƙofar tana rataye da briefcase ɗin shi da jakarta, ta bashi key ɗinsa. Ya ce, "Ki bar shi a wurinki." Bai sake cewa komai ba ya fita. Su Suhaila aka taso aka karɓi briefcase ɗin hannun Maryam a gadarance. Maryam bata yi musu ba ta bata, ganin abin ba sauƙi sai na Allah. Suna ƙarasawa Maryam ta buɗe gaban mota ta shiga ta rufe. Sale kuma aka zaga gefen miji ana mishi a dawo lafiya. Bai ko kula ta ba ya ja motar shi ya tafi. Sun yi nisa akan titi sosai. Dagash ya jefa wa Maryam tambaya ta hanyar cewa, "Waye Jabir?" Maryam ta murmushi ta ce, "Yayan wata ƙawar mu ce, Farida Ahmad." Ya ce, "Shi ma malami ne a makarantar ku?" Maryam ta ce, "A'a, shi yake zuwa ɗaukar ta kullum kuma yana da kirki sosai." Dagash ya ce, "Okay, dama ba karatun kuke ba, hirar ku kuke yi da maza ko?" Maryam ta jiyo a kiɗime saboda yanayin da ya magana cikin zafin rai. Ta ce, "Wallahi ba haka ba ne yaya. Yaya Jabir yana da kirki sosai, yana zuwa gaida Daddy mai gida ma. Daddy ya san shi. Lokacin da yayi ciwo ne Daddy ya ce driver ya kai ni har gidan su Farida. Da muka je tana bacci shine Farida ta je ta ce mu jira mu gaisa. Bayan ta tashi ne shine Farida ta sanar da ni da shi zuwan mu, shine ya ce ta shigo da mu ciki. Shine fa muka shiga Rahama ta ga irin da TV da ke ɗakin ka a ɗakin shi. Ba a ganin abun ta tambaye ta tace, "Kai, amma TV nan ya mata kyau, ba shi da faɗi sai tsayi." Shine abin ya bawa yaya Jabir dariya ai ya ce, "Ai ba TV ba ne kawai, ƙofa ce na musamman, shine ya nuna mana yadda ake yi har ya buɗe mana muka gani." Dagash bai ce komai ba har suka isa cikin school ɗin. Ya ciro kuɗi ya ce, "Gashi ki lunch." Ta ce, "Ai ina da kuɗi yaya, ka bar shi kawai." Ya watsa mata harara, da sauri ta sa hannu ta karɓi kuɗin. Motar ya Jabir ce ta tsaya ya kawo Farida ita ma. Maryam ta yi murmushin ganin Farida ta iso ita ma cikin farin ciki fara jarabawar su yau. Ta wa yayanta sallama ta fita. Tunda ya ga fitarta ya ga ta yi wurin motar da ta shigo yanzu, ya tsaya yake kallon ikon Allah. Farida ta fito ita ma suka rungume juna. Farida ta ce, "Ai ban zata ke bace a wannan babbar motar wallahi." Maryam ta murmushi ta ce, "Allah sarki ya Allah sarki, yayana ne, kin san na faɗa miki gidan shi na koma." Ya Jabir ne ya ƙaraso ya yi sallama. Maryam ta murmushi ta ce, "La yaya, kai da kanka ne? Har na ji kunya, Farida ta tsare ni da surutu ban je na gaishe ka ba." Jabir da ya tsare Maryam da kallo ya ce, "Kar ki damu Maryam, ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau yaya. Ya ga yayana can na ga bai tafi ba, ku gaisa." Dagash ko yana ganin sun nufo motar shi ya fige ta da gudu ya bar harabar school ɗin. Kai. Maryam ta ce, "Ya ilahi, wataƙila waya take yake yi ne, bai ma Bai tashi ba sai yanzu, kuma na tabbatar bai gan mu ba. Ya Jabir ya murmushi, kar ki damu, wata ran za mu gaisa. Nan suka mishi sallama, shi ma ya ba su kuɗin lunch. Haka rayuwa ta yi ta tafiya wa Maryam cikin gidan yayan nata, kafin wani lokacin da Gash da Maryam sun yi mugun shakuwa, wanda shi da Gash har yana mamakin kanshi sosai. A yau ne Maryam suke gama zana NECO ɗinsu. Alhamdulillah, komai ya zo mata da sauƙi dan Maryam akwai ƙwaƙwalwa sosai. She is very sharp person. Soyayya kuwa tsakanin Rahama da Zayat ta yi ƙarfi tun suna ɓoyewa har an fara ganewa. Haka Shafa da Faisal kullum yana maƙale da waya suna hira sosai, yake Allah Allah ta dawo. Momi kuwa shirin da Gashi yayi bai sake mata maganar zai zo ba ya dame ta sosai, don ta san dai ba banza ya ƙi zuwa ba. Idan ta mishi magana sai ya ce aiki ne ya mishi yawa. Bai san ta san komai ba, su Aimana sun faɗa mata komai da yake faruwa, kawai ta sa mishi ido ne ta ga gudun ruwansa. Anti kuwa soyayya sai abin da ya ƙaru tsakanin Daɗi, cikin anti ya fito. Daɗi yana ganin anti ba za ta koma ba, a nan za ta yi haihuwa, bayan haihuwa sai ta koma gida. Anti dai ba haka ta so ba, tana son ganin ‘yarta farin cikinta wato Maryam. Amma kuma ba za ta iya musu da Daɗi ba, dan bayan miji ɗan uwa take mishi kallo. Hajiya Zabau ta yi baƙin cikin wannan hukuncin na Alhaji, sai dai kuma da yake Daɗi ba a kawo mishi wargi yasa ta yi shiru. Tana ji tana gani Daɗi ya rako su airport suka hau jirgin Najeriya. Momin Al'amin kuma ta hau jirgin Libya. Daɗi kuma ya koma gurin anti tunda ya gama sallamar iyalansa. Libya. Momin Alamin ne tana sauka driver ɗin gidansu ya zo ya ɗauke ta zuwa gida. Ana ta murna da zuwan Momi, tana zaune kusa da Hajiyarta. Cikin farin ciki Hajiyarta, mahaifiyarta kenan, ta kalle ta tace, "Aisha, ya na ganki ke kaɗai, ina mijin nawa?" Momi ta murmushi tace, "Ai ni ma kaina rabona da shi yau wata 2 kenan yana Najeriya." Hajiya ta yi dariya tace, "A'a, mai gidana an fara hankali tunda har ya iya wannan watannin ba tare da ke ba." Sai fuskar Mom ta sauya, ta tuno da abin da matan suka faɗa mata akan shi, tsoro har talakawar nan su dan su ƙwace mata ɗa ɗaya tilo, kar su masa illa da asiri, dan ita har cikin ranta bata son talaka. Hajar Momi ta fara magana tace, "Lafiya kuwa Aisha?" Momi tace, "Lafiya ƙalau Hajiya. Ya su yaye ne? Ban ga kowa ba a gidan. Ina Hajiya Mami kuma? Na ga bata, ita ma na ga bata nan." Hajar Momi ta yi murmushi tace, "Kin tambaye ni kowa, baki tambayi Imam ba." Momi tace, "Ai ban ga matambayar ba Hajiya, kuma ko zan manta da kowa ba zan manta da yayi Imam ba." Suka yi dariya, wai Hajiyar har yanzu yayi Imam ya ƙi bari a masa maganar aure ko? Hajiya Momi ta ce, To ya za mu yi da matsalar Imam? Ya bi duk ya takura wa kanshi, ya ƙi walwala, aikin da yake fita ma don dole ne kawai. Kin san Allah Aisha, rabona da muga dariyar Imam a gidan nan wani har na manta lokacin. Ni fa gani nake yi kamar yarinyar nan da yake faɗi ma ba mutum bace ne ko aljana ce." Momi ta ce, "Gaskiya abin kam sai addu'a, Allah ya kawo mana mafita. Kuma fa duk inda matar nan take yanzu dai ta yi aure kusan shekara nawa yanzu, shekara ta fa kenan, shekara 19 fa kenan." Hajiyar Momi ta ce, "Ni ma shi na gani fa Aisha, amma tunda kin zo za a zauna sosai a yi zama a kan shi. Ba za mu ci gaba da zuba masa ido ba. Na gaji da zaman shi haka." Momi ta ce, "Gaskiya kam sai an yi da gaske, abu sai ka ce shafan aljanu." Can bayan sallar isha Yaya Nura ya shigo. Alhaji Nura shine babban yayan su Momi ne, yana da mata ɗaya, Hajiya Mami, da yaran su. Sai mai bin sa Alhaji Ahmed, sai Alhaji Ahmed wanda ake kiransa da Imam. Shi dai har yanzu ba shi da mata, kuma akalla yanzu ya kai kusan shekara 49 zuwa 50 ma. Ya yi rayuwa a Najeriya kafin daga baya ya dawo ƙasarsa, sai dai tun bayan dawowarsa da shekara 2 yake a cikin tashin hankali kuma akan mace, wanda koma menene za mu ji a nan gaba. Sai Momi ita ce ke bin sa, sun shaƙu da Momi sosai, yana matuƙar ji da ita sosai. Duk cikin ƴan uwansa kowa ya san shaƙuwar Momi da yayanta Imam. Sai kuma ƙannen Momi biyu mata wanda duk suna aure a nan Libya. Wannan kenan. Alhaji Nura ne suka shigo da matarsa, ya ce, "A'a, barka da zuwan 'yan Najeriya, ina ɗan nawa ne kuma Aisha na ganki ke kaɗai?" Momi ta murmushi ta ga wannan san ta ga sannan ta ce, "Na bar shi a Najeriya, ni ma daga Saudiya na ƙaraso nan." Alhaji Nura ya ce, "Ƙwarai kuwa, kin faɗa min a waya. To ya hanya, ya mutan Najeriya?" Momi ta ce, "Kowa lafiya." Hajiya Mami ta ce, "Amma dai wannan karon zaki ɗan kwana biyu ko Aisha?" Momi ta murmushi ce, "Kai Anti Mami, ai sati ɗaya zan yi zan koma, amma insha Allahu zan zo na huta a gida ni ma.
Kuma tare za mu zo da son shi ma ya zo ya zauna cikin dangi ne ma. Duk aka yi dariya gaba ɗaya tare da cewa Allah ya nuna mana lokacin, suka ce amin. Alhaji Imam ya yi sallama ya shigo falon, ganin Momi ya ɗan saki fara'a kaɗan, abin da yake mishi wuyar yi kenan a rayuwarsa. Ya ce, "My sis, daman kina tafi shine baki sanar da ni ba?" Momi ta yi murmushi ta ce, "Mamaki nake so na baka, my brother." Ya ƙaraso ya zauna kujerar da yake kusa da na Momi, suka shiga gaisawa. Ta tambaye shi aiki, ya amsa, "Alhamdulillah, ina ɗan nawa na kaina? Ko da yake kafin na shigo gida ma sai da muka yi waya da shi, amma bai sanar min da zuwanki ba." Momi ta ce, "Ai zai yi tunanin ka sani ne." To masu saurare, Al'amin da Gashi kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma na.